Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da ƙara kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan tasha tamu, wato Hausa Connect. Yau ma a wannan bidiyon mun kawo muku wasu kaɗan daga cikin jerin jaruman masana'antar Kannywood mata wanda asalinsu ba Hausawa ba ne. Inda za mu faɗa muku asalin yaren nasu tare da baku ɗan takaitaccen tarihin kowace jaruma. Sannan mu faɗa muku asalin yaren nata. Don haka ku daure ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo don ganin yadda za ta kasance. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon kai tsaye, kar ku manta, idan wannan ne zuwan ku na farko wannan tasha tamu mai albarka, ku daure ku danna mana subscribing, sannan ku danna alaman ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Sannan kar ku manta ku taɓa alamar liking a wannan bidiyo namu, mun gode. Ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu za mu fara da jaruma ta farko mai suna Maryam Waziri. Maryam Waziri ita ma tana ɗaya daga cikin fitattun jaruman masana'antar Kannywood wanda suka shahara, aka san su musamman a kwanakin baya kafin ta yi aure. To dai cikakken sunanta shine Maryam Musa Waziri. Haka kuma an haifi jarumar ne a ranar 9 ga watan Nuwamba a shekarar 1992 a jihar Gombe. Jihar da ke arewa maso gabashin Najeriya. Ta girma a jihar Gombe, inda ta yi karatun firamare da secondary school a jihar Gomben dai. Jaruma Maryam Waziri ta yi digiri a jami'ar Maiduguri, wato University of Maiduguri a Turance. Sannan kar ku manta, jaruma Maryam Waziri tana ɗaya daga cikin manyan jaruman masana'antar, domin kuwa da ita aka fara shirin nan mai dogon zango na darakta Malam Aminu Saira, wato shirin fim ɗin nan na Labari Na. Haka kuma dai duk wanda ya kalli farkon wannan shiri ya san jaruma Maryam Waziri ta taka rawar gani ba 'yar ƙarama ba. Haka kuma dai jaruma Maryam Waziri da kanta ta furta kalmar cewa ita ba Bahaushiya ba ce, ita yaren Batangamiya ce a jihar Gombe. Domin kuwa an yi fira da ita a tashar Arewa 24, inda aka yi fira da ita tare da jarumi Sharif Momo, inda yake tambayar ta yaren nata. To a nan ne dai ta fito ta faɗa mishi asalin yaren nata na Tangamawa. To wannan dai shine ɗan takaitaccen tarihin nata da kuma dalilin da ya sa muka san asalin yaren nata ita ba Bahaushiya ba ce. Hakan ya sa ta shiga jerin jaruman masana'antar Kannywood mata wanda asalinsu ba Hausawa ba ne. Inda yanzu za mu tafi kan jaruma ta gaba, wato jaruma ta biyu. Mansura Isa ita ce jaruma ta biyu. Mansura Isa ita ma dai fitacciyar jaruma ce cikin masana'antar ta Kannywood, domin kuwa ta shahara ƙwarai da gaske, kuma za mu iya cewa in dai mutum yana kallon fim ɗin masana'antar Kannywood, dole zai san jaruma Mansura Isa saboda irin shaharar da ta yi cikin masana'antar. Haka kuma jarumar tsohuwar jaruma ce cikin masana'antar. Haka kuma jarumar kusan za mu iya cewa darakta ce wacce ta yi shura a shekarun baya. An haifi jarumar Mansura Isa a ranar 25 ga watan Fabrairu a shekarar 1992. Har ila yau jaruma Mansura Isa dai tana ɗaya daga cikin kyawawan matan masana'antar ta Kannywood. Domin kuwa jarumar doguwa ce kuma 'yar baiwa ce, domin kuwa jarumar ta fara aikin ɗaukar bidiyo ne na mata a masana'antar ta Kannywood kafin daga baya ta tsunduma cikin wasan kwaikwayon. Inda jaruma Mansura Isa tana tsaka da kasuwarta ta Kannywood sai aka ji batun auren nata da shahararren jarumi mai suna Sani Danja a shekarar 2007, inda kawo yanzu dai jaruma Mansura Isa dai suna da yara kusan guda biyar, inda a cikinsu akwai Khadija, Iman, Khalifa, Yakub da kuma Yusuf. To an haifi jaruma Mansura Isa dai a cikin garin Kano, amma gaskiya iyayenta ba 'yan asalin garin Kano ba ne. Su ɗin sun zo daga kudancin Najeriya, wato Ibadan, inda kowa ya sani cewa Ibadan garin Yarabawa ne, to nan ne asalin iyayen nata inda suka kasance Yarabawa. Haka kuma jaruma Mansura Isa tana jin yaren na Yarabanci, domin kuwa bayan da aka haifi jarumar a garin Kano, iyayen jarumar sun ɗauke ta daga garin Kano sun mayar da ita garin Ibadan, domin kuwa nan ne asalin garin mahaifan nata.
To wannan dalilin dai ya sa jaruma Mansura Isa ita ma ta fito cikin jerin jaruman masana'antar Kannywood da ba Hausawa ba a cikin masana'antar suka koyi yaren na Hausa. Inda yanzu za mu tafi kan jaruma ta uku. Halima Atete ita ce jaruma ta uku a cikin jerin jaruman masana'antar Kannywood waɗanda ba Hausawa ba. Ita ma dai cikakken sunanta shine Halima Yusuf Atete, ita ma dai fitacciyar jaruma ce a cikin masana'antar ta Kannywood, wacce aka fi sani da Atete. An haife ta a ranar 25 ga watan Nuwamba a shekarar 1989. An haifi jaruma Halima Atete a garin Borno da ke Maiduguri, inda ita ma dai shahararriyar 'yar wasan Hausa ce kuma mai tsara fina-finai, inda mafiya yawan fina-finanta ta fi fitowa a annamimanci ko kishi. Halima Atete ta yi makarantar firamare ɗinta wato a wata makaranta mai suna Mai Gari Primary School, inda daga nan ta ci gaba da makarantar gaba da sakandare, inda ta samo kwalin National Diploma a shari'a, wato Civil Law. Haka kuma jaruma Halima Atete ta shiga harkar fina-finan Hausa a shekarar 2012, yayin da ta fara shirya fim ɗinta na farko mai suna Asalina da kuma mai wani fim mai suna Uwar Gulma, inda ta fito a fina-finan sama da 160. Haka kuma jarumar ta kasance ba yaren Hausa ba ce ita ɗin, asalin yaren bare-bari ce, wato Babarbariya. Inda wannan shine kaɗan daga cikin ɗan takaitaccen tarihin jaruma Halima Atete. Kuma wannan shine dalilin da yasa jaruma ta shigo cikin jerin jaruman masana'antar Kannywood mata waɗanda asalinsu ba Hausawa ba ne. Inda yanzu za mu tafi kai tsaye zuwa jaruma ta huɗu. Jaruma ta huɗu ita ce Amina Amal. Amina Amal dai ba 'yar ƙasar Najeriya ba ce, asalinta ta zo daga ƙasar Kamaru ne, inda ta yi suna ne cikin wani fim ɗin da ta yi mai suna Amal tare da jarumi Adam A. Zango, inda wannan fim na Amal shine fim ɗin da ya fara haskaka tauraruwar tata, saboda mutane da yawa sun san jarumar ne ta wannan fim mai suna Amal. Kuma za mu iya cewa wannan fim mai suna Amal shine silar ɗaukakar jarumar, domin kuwa mutane da dama sun santa ne ta silar wannan fim mai suna Amal. To Amina Amal ɗin dai ta yi karatunta na primary da secondary school dai duk a ƙasar tata ta Kamaru. Haka kuma Amina Amal ɗin dai sanda ta zo Najeriya ba ta jin wani yare, wato yaren Hausa ko Turanci, domin kuwa zuwanta Najeriya iya yaren ƙasar nata na Kamaru take ji. Zuwanta Najeriya ne ya sa ta koyi Hausar. To ita ma dai jaruma Amal an haife ta a ranar 14 ga watan Agus a shekarar 1998 a ƙasar tata ta Kamaru. Inda yanzu haka jaruma Amal ɗin tana zaune a Kaduna ne, sannan kuma jarumar ta samu ɗaukaka ne a fina-finan da ta fito da jarumai, ko in ce da jarumi Adam A. Zango. Haka kuma jaruma Amina Amal ta yi sha'awar shiga fim ne saboda irin yadda ta ga jarumi Adam A. Zango yana fitowa cikin fina-finan nashi da yake yi, inda jarumar bata fara fitowa a fim ba sai da ta nemi izinin iyayenta, duk da sun ji tsoron kada ta lalace, kasancewar suna ganin ita baƙuwa ce a ƙasar, balle kuma a ce ta shigo masana'antar ta Kannywood da niyyar fara fitowa a fina-finan, sannan kuma sun san ita ba wai tana jin yaren Hausa ba ne. Domin kowa ya san sanda suka fara haɗuwa da jarumi Adam A. Zango ba ta jin Hausan, haka kuma sanda ta shigo ƙasar ba ta jin Hausan. To wannan dai shine kaɗan daga cikin ɗan takaitaccen tarihin jaruma Amal Umar, ko kuma mu ce jaruma Amal, inda ya sa ta zama ita ma tana ɗaya daga cikin jaruman Kannywood mata da asalinsu ba Hausawa ba ne ba. To yanzu za mu tafi zuwa jaruma ta ƙarshe, wato jaruma ta biyar. Hauwa Waraka ita ce jaruma ta biyar cikin jerin jaruman masana'antar Kannywood mata wanda asalinsu ba Hausawa ba ne. Jaruma Hauwa Waraka 'yar wasan Hausa ce ta masana'antar fim, wato Kannywood, inda jarumar ta shahara kuma ta kasance a wasan kwaikwayon na Kannywood. Jaruma Hauwa Waraka dai tana ɗaya daga cikin fitattun jaruman mata da har yanzu ake damawa da su, sannan kuma tana fitowa cikin manyan fina-finai.
An haifi jaruma Hauwa Waraka ne a jihar Filato, wato jihar Jos, inda ta kasance Bafulatana ce ta ruga, domin kuwa iyayenta Fulanin Adamawa ne wanda zama ya kai su garin Jos. Jaruma Hauwa Waraka dai ta yi aure tana da shekara 14 a bisa al'adar Fulanin ƙauye. Sai dai kuma auren nata bai daɗe ba suka rabu da wannan miji nata. To ita ma dai Hauwa Waraka ta shiga harkar fina-finan Hausa ne, inda ta samu ɗaukaka da wani fim mai suna Waraka. Inda kuma dai jarumar ta samu lambar yabo ta dalilin fim ɗin, domin kuwa kafin ta yi fim ɗin ba kowanne ya santa ba, amma bayan ta yi sai tauraruwar jarumar ya haska, inda daga nan ne ta ci gaba da fitowa cikin wasu fina-finan, inda ta fito a fim ɗin nan mai dogon zango na tashar Arewa 24 mai suna Gidan Badamasi, wanda hakan ya ƙara fito da tauraron nata. To ita ma dai wannan shine kaɗan daga cikin ɗan takaitaccen tarihin jaruma Hauwa Waraka, inda muka samu tabbacin ita ba Bahaushiya ba ce, 'yar Bafulatana ce. Hakan ya sa ta shigo jerin jaruman Kannywood mata wanda asalinsu ba Hausawa ba ne ba. To duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Muna fatan kun ji daɗin wannan bidiyo, sannan za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku a comment section. Za ku iya danna subscribing da kuma liking. Sai mun haɗu da ku a wani bidiyon namu na gaba domin ganin yadda za ta kasance. Mun gode da sauraron wannan tasha tamu mai albarka mai suna Hausa Connect. Bissalam.